Wannan dai addu'a take malam, tana fatan Allah ya sa malam a gidan aljanna.
Amin, amin. Ita ma haka.
Wannan kuma tambaya take akan suna na Hibba ko Hibbatullah. Tana tambayar malam cewa wannan sunan, tana son ƙarin bayani, ya inganta da kuma manufarsa ko asalinsa.
To aka yi ma sunanka kenan, Habibu. Za a fara da naka kenan. Habibullah ai ya tabbata saboda inna Allah yuhibbu tawabina, inna Allah yuhibbu wa yuhabbu. Idan an ce maka Habibullah, babu matsala. Khalilullah ne malamai suka ce ba za a ce ma wani Khalilullah ba in ba Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Dan su ne suka kai matsayi a soyayya da Allah ya ce wattakhazallahu Ibrahima khalila. Kuma Annabi ya ce ittakhazani Allahu khalilan kamar ittakhaza Ibrahima khalila. Ba za a ce miki khullatullah ko khalilatullah ba. Amma Habibullah, muhibbu, muhabbu, yuhibbu, mahabub, hub, hab, duk wannan ta tafiya. Hibatullah ma'ana kyautar Allah inda ha babba ne. Hibatullah. Hibatullah kuma soyayyar Allah. Kaga dama so ake Allah ya so ka, ka so Allah. So jingina so ga Allah ba tawaya bace. Allah ana jingina masa so ta fuska uku. Ana jingina shi da kalman wud. Ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kuma a cikin sunan Allah akwai alwadud. Sannan kuma wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, khulla shi ma so ne. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da haka da kalman hub, da kalman khulla, da kalman wudd, duk ana jingina shi ga Allah subhanahu wataala. Da haka ba matsala. Malam Habibullah.
Allah saka da alheri. Wannan kuma tana tambaya ne dangane da wai idan mace mijinta ya mutu, idan aka zo fita daga takaba, mata yanzu sukan yawaita biki, a zo a yi ɗinke-ɗinke, a kawo kyaututtuka da suturu, a ta girke-girke. Shi ne take so a hukuncin wannan ɗin a musulunci.
To na farko, ta kaba ba biki ba ne, ba kuma al'ada bace, umarni ne na Allah. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wanda mijinta ya mutu za ta yi kwana 130 in ba ta da ciki. In tana da ciki kuma zuwa lokacin da ta haihu. In kwana da 130 ya cika, daga nan sai ta shiga yin kwalliya da ado da kuma mai neman aurenta ya fito. Kafin wannan lokaci abu huɗu ne kawai ta kaba, ba inda za ki sai da larura. Za ki zauna a gidan mijinki har waɗannan kwanaki 130. Na biyu, ba za ki dinga sa turare kina kwalliya ba, banda tsafta. Tsafta tana nan ana yin ta, amma kwalliya dama miji ake wa kwalliya, su ƙunshi, su waye su waye, duk waɗannan ba za ki kwalliya ba. Sannan wani ba zai fito ƙarara ya ce yana son zai aure ki ba, tunda kina cikin takabar wani, ko ba za a fara ƙulla wani ba. Yanzu wata ta ce min tun kafin mijinta ya wata guda har abokinsa ya mata test, "Hajiya, ina fa ciki." Kaga wani rashin mutunci ne. Kana cikin me? Abokinka ya mutu ka ce kana ciki tun ba a yi wata ɗaya ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Amma za ka iya test, "Hajiya, ina taya ki jimamin rasuwa abokinmu, muna fata Allah ka miki mafita bayan kin gama takaba." Jirwaye kenan mai kama da wanka, wannan babu laifi. Amma ina ciki ina so, a Allah ya hana. Shikenan fa takabar da an yi waɗannan an gama takaba. Amma a ce sai an shiga takaba, ga nau'in kayan takaba, ga irin abincin takaba, ga abin da mai takaba take ci, ga wanda ba ta ci, ga yadda za ta shiga gida, ga yadda za ta fita, ga yadda za ta kwanta, ga abubuwan da za ta kwanta da su, ga ranar shiga takaba a biki, ranar fita a biki, duk babu waɗannan a musulunci. Saboda haka mu sauƙaƙa wa kanmu yadda Allah ya sauƙaƙa mana.
Shi ke.
Eh, akwai wani mutum ɗaya da na ga ya turo tambayarsa yanzu. Na jin wani ne ana yake da lambata. Yace, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina maka fatan alheri da barka da zuwa nan, kuma ina neman shawara da addu'a. Ina tare da yarinya har tsawon shekara 5, har an sa lokacin aure, mahaifiyarta ta yi yadda ta raba mu saboda ni malamin makaranta ne, kuma daman ta ce ni ban kai na auri 'yarta ba.
Bayan rabuwarmu da ita wata 3 aka bata wani, yanzu har sun yi aure. Na samu wata, na fara nema, yanzu haka an bani ita. Amma malam, waccan yarinyar ta ƙi fita a raina, kullum tunaninta nake. Wacce aka ban ɗin bana jin son ta a raina yanzu ko kaɗan. Gashi yan uwanta duk suna so na kuma suna kyautata min. Idan na aure ta a halin da ake ciki, ba zan mata adalci ba, kuma ni ba zan iya ce musu ba na son ta ba. Na kuma rasa yadda zan yi. A taimaka min, malam. Wannan shi ake kira tsaka mai wuya kenan. Kun ga abin da na faɗa ne ya taso ko? Shi yanzu waccan da yake so, babatta ba ta so, hatta kawo mata wata wani, har an yi auren, hatta tare, tana can tare da mijinta. Shi kuma ga wata ya samu tana son sa, iyayenta ma suna son sa, danginta ma suna kyautata masa, amma shi kuma waccan da ta yi auren ita ce a ransa. Shaɗan ne, shaɗan ne ƙwarai. Ga mai son ka, akara makalla, ka karkaɗe ta kawai, tunda ita ma ta karkaɗe ka, ta yi aurenta, tana zaune da mijinta. Ga mai son ka, ka so mai son ka. Ka yanzu ka tashi kai ta sallar dare kana roƙon Allah ya cire maka son waccan, ya sa maka son wannan da take son ka, danginta suke son ka, ƴan uwanta suke son ka. Inda ita ma tana maka irin son da kake mata, amma ba za ta yi auren ba wancan. Bijirewa za ta ce bata yadda ba, ku zama Laila Majanu. Amma ita ta yi aurenta, tana zaune da mijinta, kai kuma nan ga mai son ka ba ka son ta, aka rama kalla. Wannan musifa ce. Kai ta addu'a, za mu taya ka da addu'a, Allah ya cire maka son waccan da ta yi aure, domin yanzu ka so ta ma laifi ne tunda mata wani ce. Yanzu duk sanda kai mata na minti 1 sai a rubuta maka alhaki domin da mijinta. Ba bazawara bace, ba budurwa bace, mata aure ce. Yanzu in kace kana son ta, faɗan ma da kace kana son ta mugun laifi kai, tunda tana da aure, tana da miji. Ai magana waya da text dama babu. In ya waya ya text kuma an shiga musifa. Tunda akwai wacce ta yi wannan tambayar, ta ce sai da suka shekara 10 da mijinta, sai ta haɗu da tsohon saurayinta. Suna haɗuwa sai ta ji kawai wannan soyayya ta dawo ta da. Ta ce yanzu kuma ta koma gidan mijin, ta karɓi lambar shi wannan tsohon saurayi nata, suna waya. Ta ce ko ganin mijinta idan bata halarto da fuskar wancan tsohon saurayin nata cewa fuskarsa ba ce, ba ta jin daɗin zama da shi. Na ce ke ma kin faɗa musifa da mijinki, ki zo kina soyayya da wani ƙato a waje. Wannan musifa ce, za ki iya jawo mana musifa fa duk ƙasar ta shafe mu saboda wannan laifin da ke aikata. Za ka ki maza maza ki goge lambarsa, ki toshe layinsa, ki ma canza layin gaba ɗaya, kai ƙara neman ki, kar ki ƙara yin WhatsApp ko ki tattauna da shi. In ba haka ba, yanzu ke a wajen Allah laifinki uku ne: cin amana aure na mijinki, da cin amanar Allah da mata aure, da kuma kwartanci da kike da wani a waje. Za ka ki kiyaye Allah, in ba haka ba zai fushi da ke. Kin yi aure kawai ki yanke alaƙa ki da kowa. Ka yi aure kawai ka yanke alaƙa ka da kowa. Amma a zo mutum da aure yana ɓoye waya, mace tana ɓoye waya. Wa kake mu'amala da ita wacce baka so matarka ta sani? Wa kike mu'amala da shi wanda baka so mijin ke sani? Duk wayannan ta koya mutane munafunci. Ka ba matarka wai ka ta riƙe ma, akrama kallah. Ba ku yadda ba kenan. Su ma da za a ce ku ba mazan ku waya ku sai ta za su yi akrama kallah, akrama. An kira waya kana wanka ka fito da gudu. An kira waya kina girki kin fito da gudu. Ba kya son mijinki ya sani, ba ka son matarka ta sani. Me ya zafi haka? Masoyiyarka, masoyinki, amma ba kya so ya ga wayarki. Me a ciki na ɓoye-ɓoye? Tsaro ko? Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana muwafaka, Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Mai wannan gida Alhaji Bashir Usman Tofa, muna roƙo Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya albarkaci zuriyarsa da bayansa. Wannan masallaci kuma Malam Habibu ya gaya mun ana tafizul Qur'an, ana sallah, ana karatuttuka. Dama abin da ake so kenan, a raya wani abu na alheri da mutum ya yi a bayansa domin ya ci gaba da samun sadaka jariya. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.